Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Mun zo muku da babban laƙani mujarrabi insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na samun haihuwa. Laƙani ne na samun haihuwa mujarrabi bi iznillahi ta'ala. Maza da mata da kuke neman haihuwa, albishirinku, ga sirrin samun haihuwa, ga laƙani na samun haihuwa mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji magidanci da kake da mata, kana ta neman haihuwa amma baka samu ba, to kai amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ka samu haihuwa. Allah zai azurta ka da haihuwa insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke matar aure, kina ta neman haihuwa amma baki samu ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai azurta ki da samun haihuwa bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirrin, in dai namiji haihuwa kake nema, to kai amfani da wannan sirrin. In dai mace haihuwa kike nema, to ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala za a dace. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki akan wasu buƙatu na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun haihuwa, laƙani ne na samun haihuwa mujarrabi insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji magidanci da kake da mata, kana ta neman haihuwa amma baka samu haihuwa ba, to kai amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ka samu. Kuma komin daɗewar aurenka, ko da aurenka ya kai shekara 20 da matarka, amma matarka ko ɓari ba ta taɓa yi ba, ko kuma cikin ma ba ta taɓa samu ba kwata-kwata, to kai amfani da wannan sirrin, da yardar Allah, Allah zai azurta ka da samun haihuwa insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke, tun da kika yi auren mijinki, ko da ace kuma auren nan naki ya kai shekara 20 kina ta neman haihuwa amma dai baki samu ba, to ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu haihuwa insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin namiji zai iya amfani da shi, mace za ta iya amfani da shi. Kuma wannan sirri za mu ba ku kala biyu, akwai na wuridi kuma akwai na rubutawa a sha. Insha Allah kuma dukkan wanda mutum ya yi daga cikinsu, ko na wuridi ko na sha, bi iznillahi ta'ala Allah zai biya buƙata kuma buri zai cika, za a samu biyan buƙata bi iznillahi ta'ala. Shi wannan sirri yanda ake amfani da shi shine, za mu fara ba da na rubutawa a sha. To namiji za ka iya rubutawa ka sha, mace ke ma za ki iya rubutawa ki sha insha Allahu ta'ala. Duk dai idan ana zargin ga wani namiji amma baya haihuwa, to za ka iya rubutawa ka sha insha Allah, ko kuma za ka iya yin wurdi. Ko kuma idan mace ne ke ake zargin ba ki haihuwa, to za ki iya yin wurdi kuma za ki iya rubutawa ki sha. To shi na sha za mu fara bayarwa. Ana rubuta Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Ana rubuta shi kullum 33 tsawon kwana 30, kullum 33 tsawon kwana 30. Yau ai 33, gobe 33, jibi 33, da haka sai an yi kwana 30 cir ana yi ba a yi fashi ba. Kuma duk lokacin da aka rubuta rubutun, idan an wanke, to za a samu zuma. Alal aƙalla dai kamar cokali uku haka, sai a zuba a cikin ruwan rubutun kullum, sai mace ta sha ko kuma namiji ya sha. To insha Allahu duk wanda ya yi wannan, to burinsa zai cika, Allah zai azurta shi da samun haihuwa insha Allahu ta'ala. Idan kuma mutum wuridi yake so zai yi, to ana yin wuridin Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin kullum 3000 tsawon.
Kwana 30 wuridi kullum 3000 tsawon kwana 30. Kuma da daddare ake farawa, da daddare daga ƙarfe 1 dare ake fara shi. In sha Allahu ta'ala kullum 3000 tsawon kwana 30. Rana ta 31 za a nemo rago ko tinkiya, sai a zo sai a yanka, sai a rabar wa mabuƙata sadakar wannan nama. To in sha Allahu wannan idan namiji ka yi wannan wuridin ko kuma ka rubuta ka sha don Allah ya azurta ka da haihuwa. In dai har ka yi wannan tsawon kwana 30, zuba wa sarautar Allah ido, za ka ga ikon Allah bi iznillahi ta'ala. Haka zalika idan ma mace ne kika yi wannan, in dai kin yi shi yadda muka faɗa, ko kika yi wuridin tsawon kwana 30 ko kuma kika rubuta tsawon kwana 30 kika sha, amma in na sha ne fa sai an zuba zuma a ciki. To in sha Allahu zuba wa Allah ido kika sarautar Allah in sha Allahu ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, kuma komin daɗewar auren mutum, kar ka ce wai aurenka yanzu shekara 10 ko 15 ko a'a, ko ma tsawon shekara nawa ne. Allah ai shi ne mai bayarwa ba wani ba. Allah ai shi ne mai bayarwa ba wani ba. Mutum ya nema a wajen Allah, Allah ai ba abin da bai iya ba kuma ba yadda ba ya yi. Masu neman haihuwa maza da mata, muna fata Allah Ubangiji ya ba ku haihuwa, Allah ya ba ku haihuwa, Allah ya ba ku haihuwa. Kuma Allah ya ba ku 'ya'ya na ƙwarai, Allah ya ba ku 'ya'ya na gari wanda addinin Musulunci zai amfani da su. Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.